Jawahirur Rasail, ina jin a juz'i na 2 shafi na 10, wata magana ce guda ɗaya kawai yayi nake son na kafa hujja da ita sai na wuce. Yana yin doguwar magana da ya zo gurin wajen walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula, sai ce ta idan lam yadri wa hal ar-rajulu malakun am la, id rubama yakunu malakan fi sifati ar-rajuli, bal rubama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin. Ma'ana ubangijin halittu ma zai iya zama a surar wani. Wannan gashi na a cikin wannan littafin Jawahirur Rasail. To waɗannan maganganun da waɗansu ire-irensu, to menene mahangar shari'a? Shin Allah zai iya zama bawa ko bawa ya zama Allah? Wannan a dunkule wannan maganganun haka suke nufi. Dole sai ka bambance tsakanin Ubangiji da kuma bawa. Dan a bambance wannan, wanda ya fi kowa kima ya fi kowa daraja shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ringa nassantawa a cikin littafinsa cewa annabi bawa ne na Allah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Fa awha ila 'abdihi huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinat wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakunu alayhi libada. Haka Allah ya ringa lissafa cewa annabi bawan Allah ne, bawan Allah ne, dan ba wanda ya kai annabi kima da daraja. To annabi sai salama shi kansa ba za a ɗauke shi a matsayin Ubangiji ba, ba za a ɗauke shi a matsayin abin bauta ba. Allah shi kaɗai shine abin bauta. Shi sa Allah ya ce walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Yace inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Haka Allah ya faɗa. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu 'inda Allahi rizq wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Haka Allah ya ringa faɗa ayoyi da dama cewa shi daban kuma bayansa daban, kuma dole sai ka tsantsanta. Da haka abin da nake so mu duba shine wa'annan bayan Allah da suke fitowa suna yin wannan magana, ai sun yi ƙalubale, sun ce a zo a yi muƙabala da su in ba wannan aƙidin da suke faɗa ba a cikin littafansu ba ne. To mu yanzu mun karanta wannan maganganun, la'alla ba mu gane ba, tunda ku wannan ku ya shafa. To abin da ya kamata ku yi shine waɗannan yaran da suke ikirarin daga cikin ku suke, masu irin wannan maganganun da suke cewa daga cikin ku suke, to abin da ya kamata ku yi shine dan Allah ku tattauna da su, ku kure su. Lokacin da Boko Haram suka fito suna cewa su suna daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ai mun san malamai na sunna a wannan lokacin, waɗansu suna matasa ma suka tattauna da su. Misali, a Professor Isa Ali Pantami ya yi muƙabala da su. Idris Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz ya yi muƙabala da su. A babban malaminmu mahiri na Alƙur'ani, gwani na Alƙur'ani, wanda da a wasa ba inda bata tsara ba, Malam Ja'far Mahmud Adam, ba yadda bai musu ƙalubale ba, ba yadda bai tsayar da su ba, inda bai tattauna da su ba. To mu ma abin da muke cewa shine waɗannan mu mun san daga tattauna da su, ku kure su kuma ku fito ku ce ba daidai suke ba. Amma ba zai ba kawai sai sun zo sun faɗi magana sai ku ce a mu ba mu yadda da wannan ba, kuma sai mu duba cikin littattafan ku sai mu gani. To wannan me yake nufi? Me wannan yake nufi? Sannan abu na gaba, duk da an nuna mun lokaci zan yi wannan magana. Duk wani mutum da yake zuwa ya ce wai Najeriya wai ba ruwanci da addini, to wannan akwai kuskure a ciki. Mun yadda Najeriya an yi declaring ta a matsayin secular state. Ita Najeriya a karan kanta ba wani addini da take yi, kamar yadda section 10 na 1999 Constitution ya magana.
Amma section 38 ya bayar da freedom na religion, freedom na religion, yancin mutum ya je ya addini. Misali, yanzu zan iya ɗaukan wannan wayar in ce ita zan bautatawa a Najeriya, ba wanda zai ma rigima in dai shine addinin ka. Idan ka je ka riki wannan fankar ka ce ita zaka bautatawa, ba wani damuwa. Amma in ka ce musulunci za ka yi, to musulunci yana da iyaka, yana da gurin da za ka same shi a shari'a ta Najeriya. Ai muna da kotun musulunci. Kotun musulunci wani lokacin sukan yi amfani da ayoyi da hadisai, amma babban abin da suka dogara da shi shine mazhabin Malikiya. Kuma wannan shine abin da aka declaring a case din wannan, a case din Alkama versus Bello, cewa applicable law in Nigeria shine Maliki law. Dan haka ba za ka zo ka ce wai Najeriya ba ruwanta da addini ba. In ka ce musulunci kake yi, to za a tambaye ka menene musulunci. Shine irin musuluncin da 'yan Najeriya suka gamsu da shi, musuluncin da ake gina shi akan Ƙur'ani da sunna da fahimtar magabata da kuma fahimtar mazhabin Malikiya, ko kuma wani musulunci ka je ka ɗauko wanda yake rushe addinin musulunci? Domin wannan addinin naku musuluncin kwata-kwata bai yi kama da addinin musulunci ba, bai da alaƙa da musulunci. Duk wanda yake da wannan aƙidar, da abin da malamin ya faɗa da wanda na faɗa, duk wanda yake da wannan aƙidar ba musulmi ba ne, arne ne lamba ɗaya, wanda in ya mutu aka wutar jahannama zai je. To da haka za a yi amfani da hukuma, ya kamata amfani da hukuma akan waɗannan masu fitowa filin suna faɗar maganganu, a je kotu da su, su zo su kare abin da za su kare, su ga abin da zai biyo baya. Wanda ya sa annabi da sahabbai a gaba yana zagi, ba yana da yancin addini ba? Amma ya aka yanzu yake a wani guri a dakace, a ɓoye, a ninke, a aje? Ya aka haka? To su ma wannan dole za su biyo baya. Shi sa dai mun ga mutum ya zo ya zagi annabi sallama, ko ya ce akan in ya zai iya take annabi, ko ya ce kaza, kakku mamaki, haka addinin yake. Amma in ba addinin haka yake ba, mu muna so ku zo ku barrantar da kanku. Wallahi mu yau babban dai wanda suke danganta mana da shi shine Ibnu Taymiyya da irin su Ibnu al-Qayyim. Su danganta mana su, ko mu duba mu karanta mu ga Ibnu Taymiyya ba daidai ya faɗa ba, wallahi sai mun fito duk da yaran, sai mun kalubalanci Ibnu Taymiyya. Ba wani malami da zai mana dodo. Shi yasa ba inda za ka karanta ka ji daɗi sai sunna, saboda mu baka isa ka jirga mu ba. Kana faɗa ba dai ba za mu ce akar makalla a dai duba wannan karatu. Amma su kuma addinin su ba a tambayar shehi lima wa kaifa. Amma mu ba ruwan mu, zo ka tambayi lima wa kaifa, ka ji ruwan aya, ka ji ruwan hadisi. Muna ganewa? Da haka waɗannan mutanen a gurin mu mushrikai ne. Duk mutumin da yake haɗa Allah da wani, to mushriki ne, kafiri ne. Kuma duk mutumin da yake mushriki ya mutu yana yi wuta zai je. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awaku an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Wani gurin ya ce wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Saboda hadarin shirka, Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah kadai zaka bautatawa. Kai, ba wani annabi da Allah madaukin sarki ya tara annabawa da yawa ya ce duk wannan fada za su yi shirka sai na sa su auta. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Wa salamu.